رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتحوا أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وإعظاما أإنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma nawa ga watan Turawa? 6 ga watan 11, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da nawa ga watan Arabiya? 1 ne ko 2 yau? 1 ga watan Jumada Thani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Rabi'u Thani ko? Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, na miƙe ne kamar yadda muka saba don in nemi taimakon sayen mota mu ta huɗu. Abin da ya tsaye da ni kenan. Ai in wa'azi ne, ai samari sun zo, za su ci gaba insha Allahu Rabbi. Mu kuma muna biye da su a baya muna gani. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya yi mana muwafaƙa. Kafin in shiga, to a nani Malam Yahaya Masussuka, Malam Sama'ila daga Kamaru wi'i ɗum ɗon tokka en wa'azu Fulfulde. Wai ai na ga min mbaawa nde ba, min mbaawi nde. Amma wakkati waray min jangira Fulfulde, min fassira Fulfulde, to a foofa a ɗon a nanay nde to Allah iinake. Amma Masussuka a nani ɗum ɗon tokka en sey en ngaɗi Fulfulde. Allah Ubangiji ya taimake mu. Amma tunda mun samu ga Malam Sama'ila, ga Malam Abdullahi mai Fulani mai rata-rata, to sai mu zauna su yi ta buga Fullancin ai. ‘Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya mana muwafaƙa. ‘Yan uwa musulmi, na miƙe ne Don in nemi taimakon da muka saba nema. Mun nema a wa'azin Suleja, yau kuma za mu nema a wa'azin Zaria, insha Allahu Rabbi. ‘Yan uwa musulmi, kullum muna cewa wannan tafiya tamu tana buƙatan kuɗi. In ba da kuɗi ba, babu inda za a je. Sai da kuɗi, sai da kuɗi. Muna son maluman nan namu, insha Allahu Rabbi, ya zama kowane maluma suna da motarsu ta tafiya wa'azi. Kun ga dai ga ta ta Kaduna, a ita muka zo yanzu, ita muke tafiya wa'azi duk inda aka kira wa'azi. Malam, an ci gaba ko ba a ci ba? Mun futa mu je mu ce, "Don Allah malam, zan samu kujera?" A'a, sai matsalan kuɗin mai. Kuma wa'azuzzukan nan da muke yi, galibi inda muke tafiya wa'azi, kuɗin man a Sheikh Muhammadu Usman Ɗangungu shi ke sa mana mai a motar Kaduna da aljifinsa, ba wai da wani gu ba. Akan turo, in an turo 10,000, mi zan ajiye a gidana, mi zan sha mai? Sai in sayi man gidana in kwanta, in ce ba zan samu zuwa wa'azin ba yau. To amma ko mun kashe, sai ya cire aljifin, zai ce mu je mu sa man. Allah ya masa sakamako, ya ƙara buɗi. Mu ma Allah Ubangiji ya buɗa mana. To haka ake so ku riƙa taimakawa. Yanzu kun ga fara ta ukun nan, yanzu ita ma kuɗinta har ya fara nisa, ta huɗun nan. Don haka ku dage, kar ku rena abin da kuke bayarwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana ce mana, mathalul ladina yunfiquna amwalahum, Malam Habibu.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Ya ce a gaban. Ya ce.
والله يضاعف لمن يشاء.
Na'am.
والله واسع عليم.
‘Yan uwa, kuna jin Allah? Ko ba ku yarda da misalin ba ne ya sa ba ku ba da kuɗi da yawa? Ya ce, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Misalin waɗanda za su cire kuɗinsu a aljifunsu su bayar domin ɗaukaka kalman Allah, don kalmar Allah ta yi sama. Wa kalimatullahi hiyal uliya, wa kalimatul kufri ta zama ita ce sufula, don musulunci ya ɗaukaka. Misalin irin waɗannan da suka cire suka ba da, kaɗan ne ko mai yawa, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce guda ɗaya, ko ta gero, ko ta dawa, ko ta shinkafa. Ƙwaya guda ɗaya, ambatat sab'a sanabila, ta tsirar da zangarnu guda bakwai. Allah ce fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya, mi'atu habbatin, akwai ƙwaya 100. Tun ba a je ko ina ba, Allah zai ninka maka sau nawa kenan? Sau nawa? Sau 700. Kuma ranar ƙiyama, kuma a cikin ma'auninka. Malam, akwai riba ko babu? To don Allah ku bayar domin Allah, don Allah ya cika muku wannan alƙawari. Wallahu, sai Allah ce 700 ma ya faɗa don ya kama hankalinka. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana ka, Allah shi kaɗan ya san ninninka wanda zai maka, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ashe kenan ku dage ku yi sadaka, kuma sadakan nan tana maganin annoba, sadakan nan tana maganin musifa, sadakan nan tana share zunuban mai yi. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce tana share zunuban masu yin sadakar. In kana da zunubi ka ɗauka ka ba da sadaka, Allah ya kankare maka wannan laifi, ‘yan uwa musulmi. In ji Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa mana a wannan sura, ya ce, in tubudu sadaqati fa ni'ma hiya.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Ya isa Habibu, in tubudu sadaqati, idan kun ɗauko sadakan nan a fili a bainar jama'a, mai roba na yawo, ka ɗauko ka jefa, ‘yan uwanka musulmi suna gani. Allah ya ce, fa ni'ma hiya, na karɓe ta. Malam kaji, ya ce gaban.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Malam, kun ji, wa in tukfuha, idan kuma kuka ɓoye ta, daga ku sai Allah, sai wanda kuka baiwa, shine a ɓoye, in ji Allah. Wa tu'tuhal fuqara'a, kuka ba matalauta isa, kuka taimake su, in ji Allah. Allah ya ce ita ma fa ni'ma hiya ko fa huwa khairul lakum, wannan ya zama alheri gare ku. Kuma a gaban ya ce wayu
ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Malam, Allah ya ce zai yafe muku zunubanku a sakamakon wannan sadaka ɗin. Ashe ɗan uwa musulmi, mu muke jira ku bada. Ina masu robobin nan kafin in ci gaba? Muhammadu Zangina, ko ba sa nan ne? A ba su robobi su zaga, ku riƙa cikawa, a zo ana juyewa iri yadda aka yi a Suleja. Ga kuɗi nan sun yi kauri a cikin akawun. Insha Allahu mota ta huɗu muka dosa, ita ma ta kama hanya da yardan Allah, da taronku da sisinku. Masu robobin sun zo? To a samu mana masu gwaraza, ga suna a cikin wannan, maza kowa ya zo ya ɗauka. A ɗauki robobin nan a zaga a tara kuɗin na ƙirga su. Ku taso malam, ku taso, kowa ya zo ya don Allah. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya ce wa nukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma za mu kankare muku zunubanku, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mana wato ha antum ha'ula'i.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل.
Ya isa nan Habibu. Ya ce ha antum, ku ɗin nan, don Allah ku ji yadda Allah yake magana da ku. Ha'ula'i, waɗannan, tud'auna, gashi ana kiranku, litunfiqu fi sabilillahi, domin ku cire kuɗinku ku biya domin Allah, Allah ya ba ku lada. Amma fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai mai rowa. Malam Sama'ila daga Kamaru yanzu yayi maganan masu rowa, yayi bayanin kuma bala'in da zai same su in kiyama ta yi. Don haka ɗan uwa musulmi, fa minkum man yabkhal, muna nanatawa, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda Allah ya bashi kaɗan ne ko mai yawa kuma ya yi rowa, Allah ya ce in kiyama ta yi zai tabbata ya yi wa kansa rowa, don ga aljanna ba zai same ta ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Gaban.
ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Wallahu al-ganiyyu, Allah shine mawadaci, wa antumul fuqara, ku ko ku ne matalauta, kullum kuna nema a wajen Allah. Gaban sai ya ce, Habibu.
وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wa in tatawallaw, annabi, idan sun juya baya sun ƙi, ka ce yastabdil qauman gairakum, a jefa, a jefa, a jefa domin Allah. Ka cire, kar ka ga kaɗan ne ka bayar, ka cire, in mai yawa ne ma ka jefa. Maza a bada domin Allah, a zo a ƙirga kuɗin nan. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kun Allah ya baku mai yawa ne ko kaɗan kuka yi rowa, Allah ya ce zai halakar da ku ya canza wasu waɗanda ba ku ba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan a cikin suratul munafiqina mi Allah yake ce mana? Wani ya aya take?
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Ya ce gaban walillahi.
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Ku ciyar, ku ciyar, wanda Allah ya ba su ba sa ciyarwa fa munafukai ne, ƴan uwa musulmi. Ku bayar domin Allah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Munafukai su ne suke cewa humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kar ku ba mutanen annabi sadaka, kar ku taimaka musu har sai sun gaji su watse, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Hatta yanfaddu. Allah ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi. Ashe ba su sani ba, Taskokin arziki na sama da ƙasa yana hannun Allah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Har ina cewa laula akkartani ila ajalin qaribin.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Yace Yace menene? Wa anfiqu ko? Wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar fa daga abin da muka azurta ku. Allah yana iya ya baku, yana iya kuma ya ƙwace in kun yi rowa, ƴan uwa musulmi. A bayar, a bayar don dukiya ta yi gaba, a bayar don a samu lada ranar kiyama. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli an ya'tiya yawm ahadakumul mautu, kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Yo, in mutuwa ta zo, wani ciyarwa za ka yi? Malam, babu, lokaci ya ƙure. Abin da za ka yi a sa maka a mizaninka ya ƙare, babu a yadda za ka yi, in ji Allah. Min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin. Mutumin nan da bai ciyar ba, ga mutuwa ta zo, ya ce Allah ka jinkirta mini ma zuwa ɗan lokaci ƙanƙani, in ka jinkirta min fa asaddaqa, in ta sadaka. Ayya, lokaci ya riga ya ƙure, ba sadakan da za ka yi lokacin. Ashe sadaka kana yi kana raye ne don a jefa maka a mizanin ka, ƴan uwa musulmi. To don haka muna kira a jefa, a jefa domin Allah, a jefa domin Allah, a zo a ƙirga wannan kuɗi, mu ga abin da Allah ya bamu, mu je mu sa a asusun haɗakanmu har yanzu, mu ga abin da Allah ya bamu, don mu sayi mota ta huɗu. Bayan mun sai ta huɗu, ta biyar fa muka nufa, ƴan uwa musulmi, illa ma sha Allahu. Mun yi wa Allah alƙawari sai mun yi, kuma Allah zai taimake mu. Don haka ku jefa, kar ka ga kaɗan, kar ka ga mai yawa, ka jefa. Ranan ƙiyama duk abin da ka jefa, kai kaɗai za a sa wa asusunka. Kuma kowa yana da labari cewa awu ake. Wannan nawa ne, ba na mota ba dai ko?
Eh, naka ne.
To Allah ya biya. A yau kar a ce na yi kulliya. Bari in sa ta aljihu. Allah ya sa a mizani. Eh, Allah ya ƙara buɗi. Mal Habibu, wannan ba na mota ba ne, namu ne. Yawwa. Allah Ubangiji ya taimaka mana. Don haka a jefa, ƴan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya taimake mu. Kowa ya sani in ya bayar, babu shakka a asusunsa za a bayar. Saboda kowannenmu nan yana da masaniyar cewa awu za a yi in kiyama ta yi. Awun nan in baka da abun da za ka auna maka, to lalle fa asara ta tabbata. Don haka a jefa, a jefa. Duk wanda ya jefa, asusunsa Allah zai kai masa. Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله.
Yace gaban.
إن الله بما تعملون بصير.
Eh, sake ta, Habibu.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Yace kuma.
واستغفروا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ku jefa, ku jefa. Wa ma tuqaddimu li anfusikum, duk abin da kuka ɗauka kuka bayar domin kanku. Duk wanda ya ba da sadaka, saboda kansa ya baiwa. Sadakan nan ba za ta amfani babansa ba, sadakan nan ba za ta amfani ƴaƴansa ba, shi za ta amfana in kiyama ta tsaya. Allah ya yi alkawari duk abin da ka bayar, malam, kaɗan ne ko mai yawa, Allah ya ce tajiduhu indallahi, za ku same shi a tare a wajen Allah.